Ko kun san mala'ikun da ke tare da ku suna ɗan matsawa a waje uku? Annabi yana cewa sukan matsa yayin da ɗayanku ya je bayi zai yi bayan gida. Waje na biyu, sukan matsa yayin da ɗan uwanku yake saduwa da matansa ya kasance cikin janaba. Na uku kuma yayin da zai yi wanka sukan matsa saboda me? Kar su ga tsiraicinsa. Shi yasa idan mutum ya shiga bayi ba a son yana yawan magana. Mafiya yawa aljanu suna wannan bayin suna kuma cutar da mutane da yawa. Mu kula. Allah yana cewa wa inna alaikum lahafizin, a tare da ku akwai mala'iku masu kiyaye ku. Tun da aka halicce ku suke tare da ku. Kiraman katibina, mala'iku ne masu girma kuma suna rubutu, ya alamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke aikatawa. Daga lokacin aka sa maka rai su kasance tare da kai, su aikata, su rubuta ayyuka masu kyau, su rubuta wa'inda ba shi da kyau wanda duk ka aikata. Mu kula. Gobe kiyama ana busa ƙaho da an tashi za a miƙa maka ayyukanka sannan a baka littafinka. In na hannun dama ne, hannun dama, in na hannun hagu ne, hannun hagu. Wanda aka ba shi hannun dama ya ta murna, wanda aka ba shi hannun hagu kuma ya shiga uku. To wa'innan mala'iku sun gama aikinsu kenan. Allah ya sa a ba mu littafi a hannun dama. Amin.